بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Safar, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan tara, shekara ta 2020 miladiya, a hijiriya, a miladiya haka ne. Muna darasi na 74, na'am, 73 a cikin wannan karatu na mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab, rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Idan za ku iya tunawa, muna tattaunawa ne akan hadisin da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo da Annabi yake roƙon Allah ya tsare shi daga wasu abubuwa: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubun wa dala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Yana sharhi na gaba-gaba na hadisin, yadda yake mana bayani menene hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi Allah ya raba shi da damuwa da bacin rai, damuwa da bacin rai. Ya ta kawo maganganu har inda yake cewa: fa huwa subhanahu wa ta'ala a'lamu bi mahalli at-takhsisi fi faman raddahu al-man'u ilayhi inqalaba ata'an, wa man shaghalahu ata'uhu anhu inqalaba man'an. Wa huwa subhanahu wa ta'ala arada minna al-istiqama واتخاذ السبيل إليه، وأخبرنا أن هذا المراد لا يقع حتى يريد من نفسه إعانتنا ومشيئتنا له، كما قال تعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فإن كان مع العبد روح آخر وروح أخرى نسبتها إلى روحه كنسبة روحه إلى جسده، يستدعي بها إرادة الله من نفسه أن يفعل به ما يكون به العبد فاعلا، وإلا فمحله غير قابل للعطاء، وليس معه إناء يوضع فيه العطاء، فمن جاء بغير إناء رجع بالحرمان، فلا يلومن إلا نفسه. Malam yake cewa Allah shine fi kowa, bayan ya kawo ayar wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bishakirin. Yace fa subhanahu wa ta'ala a'lamu bi mahalli at-takhsisi faman raddahu al-man'u ilayhi. Abinda yake nufi, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fi sanin wa ya kamata ya keɓanta, a wani wuri ya kamata ya keɓance wani da wani abu ya bashi, wa bi mahalli alhirman, ko kuma ya haramta wa mutum kai ya bashi wani abu. Sai ya ce daga cikin mutane akwai wanda Allah yakan hana su wani abu, wannan hanin sai ya zamanto wato dalili ne da zai sa su ƙara kusantar Allah, ko kuma Allah ɗin ya ba su a wani lokaci. Kamar raddahu wato alman'u ila liftiqari ilaihi kenan, wanda da Allah ya hana shi wani abu da ya ga bayi da shi, sai ya koma ga Allah dan Allah ya bashi wannan abu. A nan abin da ake so a ce, akwai wanda Allah zai hana shi wani abu ba wai dan kawai baya so ya bashi ba, a'a, dan in ya hana shi wannan abun, shi kuma bawan zai buƙaci ya koma ga Allah dan ya roƙi Allah ba shi wannan abun.
Shine ake cewa ai wani hanin da Allah yake yi wa bawa baiwa ne. Kana neman kuɗi, Allah ya baka kuɗi na kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To sai zama Allah bai baka ba, sai ka ji an ce ai in ana so a samu abu a wajen Allah, wato dagewa ake yi a matsayin Ubangiji, a yi ta sallah, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, a ta azumi, a ta hana ido bacci. Kaga wannan alman'u, hana ka da aka yi da ba a baka ba, ya sa ka kayi aliftiqaru ilai, ka buƙaci taimako ya baka. Wataƙila da ya baka ɗin, ɗagawa zai iya ɗaukan ka, nuna wayo zai iya ɗaukan ka, ka ce ma irin yadda Ƙaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, in ji Ƙaruna da aka ce ji tsoron Allah akan sha'anin Ubangiji, ya ce ai ilimin da yake da shi ne, ilimi da yake da shi shi ya ba shi dukiya, da aka ce ya ba da dukiya ya aikin Allah. To shine anan ya ce famar radda wal man'u ila al-iftiqari ilayhi inqalaba al-man'u fi haqqihi ata, kenan zai zama haka takdirin zancen zai zama kenan. Wannan alman'un, abinda Allah ya hana ka din, sai ya dawo kyauta ce a gare ka. Kaga lokacin da aka hana ka wani abu, to kuma an baka kyautar komawa ga Allah. Wataƙila sai ka gama komawa ga Allah da kai ya mafi ne, ya fi ainihin wato kyautar arzikin ko kyautar abin da za a baka. Shine famar raddahu alman'u ila al-iftiqari ilayhi inqalaba alman'u fi haqqihi ata, wa man shagalahu ata'uhu wa qat'uhu anhu inqalaba al'ata'u fi haqqihi man'an zai zama. Daga cikin mutane akwai wanda wato kyautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya masa, to sai ya mai da wannan kyautar da Allah ya masa da kuma dalilin samun wannan kyautar, sai kaga ya rabu da Allah. Abinda ake nufi, mutum ne Allah ya bashi arziki, ya bashi mulki. Maimakon lokacin da ya samu wadata, ya samu arziki, ya samu mulkin nan, ya koma ga Allah, to sai kuma wannan kyautar da Ubangiji ya masa ya sa ya daɗa nisantar Allah. Yana da dukiya, yana zina, yana caca, yana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, yana shaidanci, yana kashe kuɗinsa ta hanyar almubazzaranci da yin abin da bai dace ba. To kaga wannan inqalaba al-ata'u fi haqqihi man'an kenan. Wannan ata, wannan kyauta da Ubangiji ya bashi, wannan lafiya da Allah ya bashi, wannan arziki da Allah ya bashi, to kenan shi tunda bai yi amfani da shi ya koma ga Allah ba, to sai ya zama wannan wato kamar man'u ne, an hana shi rahamar Allah kenan. Fashin bakin zancen gaba ɗaya shine akwai waɗanda Allah yake hana su wani abu, hana su ɗin da yake yi dalili ne da zai sa su da komawa ga Allah. Sai ga ya dage da sallah, yana zuwa masallaci, yana zikiri, yana karatun Qur'ani, yana ibada, yana kaza, yana kaza, saboda bayi da shi. Wannan rashin yasa ya koma ga Allah. Kaga wannan rashin ya zama kyauta gare shi. Akwai wanda kuma an bashi duk abin da za a bashi, komai an yi masa, amma shine lamba ɗaya wajen sabawa Allah, wajen gudun Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan inqalaba al-ata'u fi haqqihi man'an, wa huwa subhanahu wa ta'ala arada minna al-istiqamata wa ittikhadh as-sabil ilayh. Babban abin da Allah yake so daga gare mu, mu zama muna da istiqama, mun tsayo akan hanya ta ƙwarai, hanya ta daidai, sannan kuma mu riƙe hanya da za ta kai mu zuwa ga Allah. Kullum bawa abin da ake so, wastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. Kada mutum ya raba kafa, kada mutum ya kauce, kada mutum ya shiga fitina. Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya bi duk hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah. Duk abin da zai raba ka da Ubangiji ka nesance shi. Ko me za ka samu, ko me za su baka, Ko meye gwaggwaban abin da zaka samu, kada ka bari a hana ka bin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa akhbarana anna hadha al-murada la yaqa'u hatta yurida min nafsihi i'anatana wa mashi'atana, kama qala ta'ala: wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Fa in kana ma al-abdi ruhun ukhra nisbatuha ila ruhi ka nisbati ruhi ila jasadi yastad'i biha iradatu Allah min nafsi an yaf'ala ma yakunu bihi al-abdu fa'ila, har zuwa ƙarshe. Allah ya ba mu labari cewa wannan abun baya faruwa ya yi mana duk abin da zai mana sai in ya yi nufin taimakonmu, sannan kuma wa mashi'atuhu lana, kuma sai ya ga dama duk abin da zai faru a kanmu sai ya ga dama. Idan ya yi nufin taimakonmu sai mana wannan. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mu ba mu isa mu aikata wani abu, mu so wani abu, mu kaunaci wani abu ba sai in Allah ya so, rabbul alamin. Da a ce bawa zai zama yana da wani rai daban, alaƙar ran da jikinsa kamar yadda ɗaya ran yake jikinsa, wanda zai buƙaci wato ya aikata dukkan abin da bawa ya kamata ya aikata, wannan ran ba zai taɓa samun abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi na alkhairi ba sai ya aikata irin umarni da hani, ya hannu akan abin da aka hana, ya umarci da abin da aka umarta, sai ya samu dukkan abin da Allah zai bayar na al'ata. Idan ko ba haka ba, to mutum zai wayi gari a wajen Allah ko da rai guda biyu yake da shi, to zai je wajen Allah kamar bayi da kwanan da za a bashi wani abu da a taimake shi. Duk wanda ya je inda ake raba wani abu ake sawa a kwano, sai je bai je da kwano ba, to kaga ba zai samu abin da ake bayarwa ba. To shine na abin da ake so in mutum ake so a ce mana, in mutum bai zo da tsatsarkar rai mai kusantar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala, to shikenan ya je wajen Ubangiji ne bai gairi ina'in, ba yi da abin da mazubi da za a zuba masa alkhairi, sai ya zamanto ƙarshen sa ya zama alhirman, an haramta masa rahamar Allah. To kada ya zargi kowa sai kansa. Abin da ake nufi, mutum ya gyara ransa, ya gyara ainihin wato zuciyarsa, ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin da ake so a ce, wal maqsudu annahu sallallahu alaihi wasallam ista'adha min al-hammi wal hazan wa huma qarinatan qarinani, wa min al-ajzi wal kasali wa huma qarinani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fa nemi Allah ya tsare shi daga damuwa da bacin rai, wanda muka yi ta maimaitawa. Ista'adha min al-hammi wal hazani, annabi ya nemi Allah ya tsare shi daga bacin rai, daga damuwa. Ku nemi Allah ya kiyaye ku daga damuwa da bacin rai. Kuma karina ne, damuwan nan da bacin ran nan wato yan uwan juna ne guda biyu, a tare suke. Da yadda aka samu damuwa to an samu bacin rai, da yadda aka samu bacin rai sai kuma kaga ya gadar da damuwa. Annabi ya ce ka nemi Allah raba ka da gajiyawa, ya raba ka da kuma kasala. Su ma da gajiya da kasala abokanan juna ne, su ma ƙarina ne. Duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da ainihin wato damuwa ko ɓacin rai, to baka da jin daɗi a ko'ina kake, ko me kake, kuma duk cikin ni'imar da kake. Wallahi ana sanyi, wallahi gumi za ka yi ta yi, saboda tsabar baka da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wani bawan Allah satin da ya wuce muna karatun nan yana bin mu, ɗalibi ne na nan, muna karatu yana bin mu, yana Dubai a can yake, ya saita lokacin da ake karatun da shi ake, kamar yanzu yadda muke ɗin nan yana kallo. Sai ya ce shi fa abin nan ya ba shi mamaki, kamar da shi ake duk maganar damuwan nan. Ya ce yana cikin ni'ima, yana cikin kaza, ba ɗauke ruwa, abinci mai kyau, ga kaza ga kaza ga kaza. Ya ce amma wallahi malam wata yarinya ce ƙwaya ɗaya budurwa ta gigita ni wallahi. Shi kuma kaga inda aka jefa masa damuwarsa kenan. Ya ce wallahi na rasa abin da ke damuna, na yi na yi na yi na yi na karkato ta taƙi karkatuwa.
Na ce kana Dubai ɗin tana Najeriya, duk wannan wahalar da ake ciki. Ya ce wallahi malam ta gagara. Ni a duniya ba ni da damuwa irin wannan, amma ni da aka yi karatun nan sai na ji kamar an cire min wata kaya. Na ce dama in ka ba annabi za ka huta. A kan me za ka je ka makale ranka akan wani abu guda ɗaya? Da wani dalili? A kan me? Ga lakum dinukum waliya din. Wallahi tallahi. Ai duk abin da ya ce baya yi da kai, to shikenan kawai baka yi da shi kai ma. A huta. Baka so na, shikenan, Allah kiyaye tsakanina da kai, assalamu alaikum. Ka je kai sallar ka ne sallata, kai azumin ka ne azumi na, shikenan. Abin da ya zama wajibi na hukumin musulunci in baka, kai ma ka bani in ka ga dama. Me na zafi, me na tada hankali? Abin da ake iya rabuwa da shi ana iya canja shi, ana iya kaza. Ka gigita kanka akan wani abu wanda akwai irinsa, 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 irinsa bila adadin. To shi yasa raunin imani da ƙarancin sanin sunna da rashin sauraron ilimi yakan jefa mutum ciwo, ya samu ciwon zuciya a rayuwarsa. Amma in dai zaka riƙe karantarwar da annabi ya yi maka, to wallahi tallahi malam ka huta. Wani ya zo ce yana cikin bakin ciki, ya rasa me yake damunsa, shi wallahi yana bayani yana kuka. Na ce je kai alwala ka ɗauki ƙur'ani ka ta karantawa, insha Allahu ta'ala sai ka daina wannan bakin cikin da damuwa. Ƙur'ani kullum za ka ɗauka ka ta karanta shi kawai, yanzu zan warke. Na ce ƙwarai ko je ka yi. Hakan aka yi kuma. Ka je alwala ya ɗauki karatun, yana cikin bakin ciki, abun yana cinsa, yana karantawa, yana karantawa, abun yana tafiya, yana karantawa, abun yana tafiya, yana karanta, har sai da aka zo ranar da abun ma ya mamanta da shi gaba ɗaya. Dan adam kuma sai daina karatun Qur'ani, ya ajiye shi kuma ya shiga harka. Ai buƙata ta biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu magani amma ba mu aikin shi. To da ku sani, da bakin ciki da bacin rai abokanan juna ne. Gajiya da kasala, al'ajiz wal kasal, su ma yan uwan juna ne. Shi yasa manzo Allah ya nemi tsari da su a tare. Al'ajiz wal kasal, al huzn wal ham, al ham wal huzn. Yace fa in takhallafa salahu al abd, ko fa inna takhallufa salahu al abdi wa kamalihi anhu imma an yakuna li adami qudratihi alayhi fa huwa ajiz, aw yakunu qadiran lakin la yuriduhu fa huwa kasal, wa yanshau an hataini sifataini fawatu kulli khairin wa husulu kulli shar. Yace yayin da bawa bai samu salaha ba, bai samu kamala ba, rashin samun salaha gyaruwa da rashin samun kamala shine takhalluf salahil abd. Ko abun ɗaya biyu ne, kaga mutum bai zama salihi ba, bai zama kamili ba, ko dai bai zai iya ba, to sai zama ajis, gajiyawa ne kenan, bai zai iya ne ya zama salihi ko ya zama kamili ba. Ko kuma to kaga nan tunda bai zama salihi ba, bai zama kamili ba, kenan akwai tawaya a tattare da shi, wanda ana so kai sa'ayi, ka yi ƙoƙari ka zama mutum wanda kake mai kamala, ko ba ka ba ne, mai addini, mai mutunci, mai kima. Kar ka bari gajiya ta zo ta hana ka kai tasilin wannan. Ko kuma mutum ya ga zai iya amma sai ya ce baya so. Ai mutum kawai zai ga zai iya yi, zai iya zama mutumin kirki, amma sai ce shi ba so ya zama layin masu kirki. To wannan sai zama kasalalle. Dama mun ce kasala shine ga abu nan za ka iya yin wannan abun amma kurin ka ƙi ka yi, za ka iya yi amma ka ƙi ka yi da kankan. To ya ce waɗannan sifofi guda biyu, da al'ajazu da alkasalu, ana samun kubucewar dukkan alheri da kuma samuwan dukkan sharri akan mutum. Duk wanda Allah ya jarabe shi da al'ajazu da alkasalu, to alheri da yawa zai kubuce masa, saboda gajiyayye ne kuma kasalalle ne. Ha kuma dukkan wani sharri ya samu gindin zama a tattare da shi. Ya ce meye sharrin? Wa min zalika sharr ta'tiluhu anin naf'i bi badanihi wa huwa al-jubun. Daga cikin sharrin da zai samu bawa in ya jarrabtu da kasala da gajiya shine Wato ya hana, wato a sharrin ya hana shi ya amfana da gangan jikinsa. Sharrinka ya hana ka ka fa'idantu da gangan jikinka, ka yi aikin da za ka samu aljanna da gangan jikinka. Sharri ya hana ka kai sallah, sharri ya hana ka kai nafila, sharri ya hana ka kai sadaka, sharri ya hana ka kai azumi, sharri ya hana kai kaza. Duk wani abun da za ka yi na motsa jikinka ka samu kusanci zuwa ga Allah, sai wannan abun ya hana ka. Ka samu aljubun kenan, tsoro ya shige ka. Wa anin naf'i bi malihi, kuma ya hana ka amfani da dukiyarka. Allah ya baka dukiya, Allah ya baka arziki, sai ka ƙi amfani da shi. Wa huwal bukhul, kaga ruwa ya zo. Shine annabi ya ce wa minal jubuni wal bukhuli, ya Allah ka raba ni da ainihin aljubun, in gagara yin wani abun da ya kamata na yi. Wannan sharrin sai ya juye maka, ya zama maka tsoro, ba za ka iya kaza ba, ba za ka iya kaza ba, ba za ka iya kaza ba. Kuma aka hana ka kai amfani da aikin alheri da dukiyarka, kai aikin alheri da dukiya. Kaga Allah tabaraka ta'ala ya tara wa mutum abu na gata, dukkan abu na gata Allah ya wa mutum. Wani bawan Allah cewa yayi, yake gaya wasu mutane, yace wallahi ni dai ba abin da zan cewa Allah, ni dai ban ga abin da Allah bai bani ba na duniya dai. Yace duk abin da dai wani ɗan adam yake da buƙata dai wai ya ji daɗi a duniya, to ni kam Allah ya hore min shi. Ya bani lafiya, ya bani arziki, ya bani 'ya'ya, ya bani dukiya, ya bani kaza, komai ba inda bai je ba a duniya, kuma ba inda in yana so ba zai je ba. Komai kuma kowaye zai iya yin alaka da shi daidai gwargwado, Allah ya masa wannan. Ya ce to ni yanzu ba abin da ya saura gare ni illa ina fatan Allah ya mun arzikin mutuwa da kalmar shahada. Wallahi malam, wasu idan ka lura da su yanda Allah ya shimfiɗa musu ya ba su duniyan nan, za ka ga ya musu gata, amma ba su san ba Allah ya musu gata. Ba su iya amfanuwa da gatan da Ubangiji ya musu. Komai ya baka, ka fi ƙarfin abin da za ka ci, da suturar da za ka saka, da wurin da za ka zauna, da ainihin dukkan wata mu'amala da tafiye-tafiye, duk abu ɗan adam yake buƙata daidai gwargwado Allah ya sauƙaƙa ma. Amma sai Allah ya jarrabe ka da ruwa, ba ka iya taimakon ko uwar da ta haife ka. Wallahi ga 'yan uwanka da danginka suna cikin talauci, suna cikin buƙata, suna cikin wahala, kai kuma dukiya ga ta haddata banza, harka tana gudana, layinka yana ja, amma ka bar wasu layinsu baya tafiya, ba ka iya jawo su gaba. Ga lafiya Allah ya maka kyautarta, kowa yana shan magani yanzu zai kwanta, ana allura, ana bin asibiti, kai sai ka kwashe watanni ba abin da idame ka. Allah ya maka gatan lafiya, ka ci abin da ka ga dama, ka sha abin da ka ga dama, amma kuma wannan lafiyar da Ubangiji ya baka, ko sallah asuba baka iya fita a masallacin unguwarku, baka iya sauraron wa'azi, baka iya zuwa khamsu salawat. Duniya ce kullum a gabanka. Wani Allah ya bashi lafiya, yana hayayyafa da waye da sauransu, da damar da Ubangiji ya bashi. Wani fa yana ce yana fama da ciwo ma bai isa ma ya aure ba saboda ciwon da yake tattare shi, kuma wannan mazinaci ne. Ga iyali ya tara, amma kuma mazinaci ne, yana bin matan banza, ya shahara da bin matan banza, shine mazinaci. In an zo babin zina yana nan. Kaga wannan bai yi amfani da lafiyar da Ubangiji ya bashi ba wajen ya ba Allah. In an zo neman maza su ne a gaba. Ga arziki, ga dukiya Allah ya bashi, da an zo magana caca sai ya zuba kuɗinsa ya je ya caca. To wannan malam, ya ilahi, ina maganar jin daɗi, ina maganar amfani da damar da Ubangiji ya bashi a matsayinsa na musulmi, ina yake wannan? Bai ba. Mulki ne za ga Allah ya ba mutum, ga mulki ga iko ya samu, da abin da ya ce a yi za a yi. Akwai abin da nunawa ma zai yana so kawai za a je a yi.
Amma wallahi yana ganin barna, yana ganin ta'adi, yana ganin abin da ake fusata Allah, ba zai hana ba, kuma zai iya hanawa, ba zai hana ba. Haka zai zo ya gama lokacinsa bai yi wa Allah komai ba, shi kuma Allah ya lamunce masa. Wani lafiya aka bashi, lafiyar gangan jiki, bai da ciwo a tattare da shi. Wani yana neman Allah ya bashi lafiyar da zai gungura sanda ya je kamsa salawat. Wani yana neman Allah ya bashi lafiyar da zai yi azumin Alhamis da Litinin, bai samu ba wallahi, saboda Allah ya jarabe shi da mugun ciwon da in yayi awa ɗaya bai ci abinci ba sai an yayyafa mai ruwa. Wani kuma malam lafiya kalau, ba abin da yake damunsa, amma tsakaninsa da azumi Ramadan. Kaga wannan bai yi amfani da abin da Ubangiji ya bashi ba don samun yardar Allah din. Shine abin da Ibn Qayyim yake so ya mana bayani. Wa anin naf'i bi malihi wa huwa al-bukhl, thumma yansha'u lahu min dhalika ghalabatani. Bayan wannan kuma sai galaba guda biyu ta taso, rinjaye, galabatun bi haqqin, ko dai rinjaye da gaskiya, wa hiya galabatu din, rinjayen addini, wa galabatun bi batil, ko galaba da barna, wa hiya galabatu rijal, shine mazaje su rinjaye shi. Wa ina gais, afwan, galabatu dain, galabar bashi, addain ba din ba, wa galabatun bi batil wa hiya galabatu rijal. To shine Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah ya raba shi da galabatu daini wa galabatu rijal, rinjayen bashi da rinjayen mai ainihin wato a mazaji. Mutum ya zo Allah ya jarrabe shi da bashi ke ta ci baya ƙoshi da shi, sannan ya zama bashi da nauyi, bashi da kima, saboda hakkin mutane ne a hannunsa. Duk wanda ya ka riƙe hakkinsa to yana da dama ya ɓata maka. Wani mutum yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashin a kuɗi, sun yi alkawari da shi annabi zai biya shi a lokaci kaza. Lokacin bai yi ba saboda sharri irin na Bayahude, kawai sai ya dawo ya ce manzon Allah sai an biya shi wannan kuɗin nasa. Sai annabi ya ce sha ba mun yi da kai sai lokaci kaza ba? Sai ya ce na fasa, kawai ka bani kuɗi na, kawai za ka zo kana kaza. Sai fada faɗin maganganu wa annabi. Sai sahabbai suka tashi za su murƙushe shi. Sai annabi ya ce da'uhu, ku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, duk wanda yake da haƙƙi a kanka ai yana da dama gaya ma magana. Ka je ka ci wakin su, kaga dole. Ko ɗanka ne ka ci bashinsa, mun ce masa kai bashi ne, in ba mai tarbiya ba ne sai zo ku buga da shi, kana faɗa yana faɗa, ce ma shi ma ba kuɗinsa ba ne a kasuwa abin nan, shi ma kaza, ya za a zo a yi masa haka kaza kaza. Sai yan ƙananan maganganu su biyo, ɗanka ne, saboda lahu haqqun alaik, yana da hakkinsa a kanka. Haka duk wanda ya je karɓi kuɗin wani, ya yi ƙaramar murya ya ce a bashi da sunan rance ko bashi, kuma bai bayar ba, to dole wannan wanda ya ci bashin nasa ya zama sirikinsa. Ko ɗalibinka ne ko yaronka ne a kasuwa ka ci bashinsa baka iya biyansa ba, to sai ya zama kamar sirikinka. Dole ka ji nauyinsa, dole in ka gan shi ka ji ba daɗi. To shi dama abin da bashi da riƙe hakkin wani yake gadarwa gaskanci, sai mai da kai baya, alhali kuma ka isa. To shi yasa aka ce kada ka bari galabatu rijal ya same ka, a rinjaye ka, ko galabatu dain, nauyin bashi ya rinjaye ka. Kai ƙoƙari kai yanda za ka yi ka rage rayuwa, sai an yi haƙuri, sai an kai zuciya nesa. Abin da kake so in baka samu ba, ka gwada ka ga in za ka iya rayuwa ko babu shi, ka haƙura da shi, shikenan. Ka nemi kaza ne za ka yi kaza, baka samu ba, sai ka ce ba a samu ba, ai haƙuri. Mata sun ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, ka ce in Allah ya kawo za a yi, ba samu ba kuma a yi haƙuri. Yanzu ya za a yi? Sai ka ce a yi yanda wanda ba su da shi suke yi, kuma haka za ku yi. To ai za a ce kaza, sai a ce kaza, sai ka ce waɗanda aka gaya musu daɗin abin ya same su, ya tsiro ne a jikinsu? Bai tsiro a jikinsu ba. So dan me za ka tada hankalinka? Ka ci bashi ka yi wa kaza, ka ci bashi ka yi wa kaza, ka ci bashi ka yi wa kaza, ka je ka tara wa kanka bala'i, ka tara 'ya'yan da in ka mutu ba za su biya maka bashin ba. Bashi sai in larura ne ake cin bashi.
Larura, abinda ba yadda za ka yi, to sai ka ci. Amma mutum ya je ci bashi ya gyaran gida saboda kawai zai dan za a yi wani biki, za ka je ka yi bajinta, ka ci bashi dan ka je ka ba wani gudunmawa. A gudunmawa fa aka ce, gudunmawa fa. Me ma'anar gudunmawa? Inda hali a bayar tallafi, agaji. In babu ba shikenan ba. Ko gwamnati ma ba tana cewa ba ta da kuɗi ba? In banda kai ba irin ka kai ne, to me idan ka ce baka da kuɗi? Ba wani abu bane ba. Adi jiddan, ba da shi shikenan. Baka da shi ƙwarai ku ka faɗa a lasfika a duniya ba da shi, sai me? Dan an ce baka da shi sai me? Nawa ne wanda ba su da shi suke rayuwa? To mutane ba su yadda da wannan ba. Wani da ya ce ba shi da shi wanda ya ƙarya. To kuma irin wannan abun shi ke jefa mutum ya zo ya shiga cikin hali mara daɗi. Za mu zo mu karanta maganganu da Annabi ya faɗa akan irin waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, malam yake cewa kullu hadhihi samaratul ajzi wal kasali, duka galabatu daini da galabatu rijali samaratul ajzi wal kasali ne. Abin da ya haifar da su gajiyawa da kasala. Wa min hadha qawluhu fil hadisi sahih alladhi qada alayhi fa qala hasbi Allah wa ni'mal wakil, fa qala inna Allah yalumu ala al ajz walakin alayka bil kaisi, fa idha ghalabaka amrun فقل حسبي الله ونعم الوكيل. فهذا قالها بعد عجزه عن الكيس الذي لو قام به لقضي له على خصمه، فلو فعل الأسباب ثم غلب فقالها لوقعت موقعها، كما أن إبراهيم الخليل لما فعل الأسباب المأمور بها لم يعجز عن بترك شيء منها، ثم غلبه العدو وألقوه في النار، قال حسبي الله ونعم الوكيل، فوقعت الكلمة موقعها فأثرت wato أثرها. Sannan ya yi bayani akan muhimmancin hasbi Allah, faɗin hasbi Allah wa ni'mal wakil. Manzon Allah sassan ya yi irshadi ga wani ya faɗi hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, Allah ya ishe ni, shine hasbi Allah, Allah shine maishina. Ma'ana kana nuna kai fa in ka samu Allah ka samu komai. Wa ni'mal wakilu, madalla da wakili Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan zikiri ne mai kyau, addu'a ce mai amfani da take nuna bawa ya nuna Allah ya isan masa komai. Ya ce Allah yana zargi akan gajiyawa, mutum ya gajiya ya ƙi yayi motsi, shine wato ya ƙi yayi alkais. In an ce alkais, al-iqdamu alal fi'l, ka tinkari abu. Allah yana son wannan, duk abin da ya zo ka tinkare shi, ka ce za ka yi shi, ko ba ka bane? Amma ka lafke ka zauna, a'a, ba ka yi motsi ba, to Allah baya son wannan. Shine adamul kais, kuma shine zai fassara maka me ake nufi da al'ajiz, mutum ya ƙi ya yunkura ya aikata wani abu. Ka yi motsi, kana son aljanna, tashi ka yunkura ka ta sallah. Kana son aljanna, yi motsi ka yi azumin nafila, ba da sadaka, yi kaza, yi kaza, duk wani abin da zai nuna kazar kazar ka yunkura kana nema din, aga kana ta karanta Qur'ani, aga kana ta addu'a, to kaga kai al-iqdamu alal fi'l, ka tinkari aiki zaka yi. To Allah yana son mai kazar kazar da yake tinkaran aiki yayi, sai kaga Allah ya bashi agaji, ya taimaka masa. Ko neman duniya ne ma, Allah yakan iya mutum nasibi in ya zama yana da wannan. Da yawa Allah yakan taimake su, a ci ai wani bai da wasa, bai da gajiya, kaga wasa wasa fa kamar yaron nan yana cikin wahala, amma gashi ya fara samun kasuwa, kasuwa ta fara buɗe masa, buge-buge a shiga can a fada can. In Allah ya rubuta maka da nasibi sai kaga ka daga ka tsallake. Kai ne tafiya ƙauye kana ɗauko dabbobi, kana sai da 'ya'yan awaki kana haɗawa, in ka ga ciyawar dabbobin ma ka je ka sayo duk ka haɗa, ko ba ka bane? In ka zo nan ka ga gawayi yana tafiya, ka zo ka kasa gawayin. In ka ga gawayin baya tafiya, ka je kasuwar 'yan yalon bello, in ka ga an fi sayan yalon bello ka saya da yawa kai ta ba 'yan wheelbarrow. In ka ga bai zai yi ba, ka je ka kama rake kai ta yankawa, ko ka rinka sayan dami dami. Allah, in ka ga bai zai ba, kama kiwon kaji. In ka ga shi ma bai zai yi ba, ka kama na kifi. In na kifin ma bai zai yi ba, ka kama na mutane. Me kiwon mutane wala? Sai ka ga make-make da buge-buge da ke, sai ga wata ran cap Allah ya daga ka samu wata harka. Akwai wanda za ka su ba zama, kuma daga ƙarshe tarihi sai nuna maka insha Allah sun samu tsallakewa, sun huta. Amma wani kuma yana kwance, dan boko ne shi, an yi turancin, an yi zage-zagen, an ci jarrabawar takarda duk AA ya ci, amma kullum yana gida yana kwance bai da komai.
Sai dukan yara kawai da shegen fada da waye da sauran, ba kuɗi ba komai. Shi bai iya kasuwa ba, shi bai iya noma ba, shi yana ganin ci baya ne. Ya irin su shi da ya boko yi karatu zai je yana wani sai dan kaya, yana wani zama a shago, yana abu nan, ba zai yi ba. Kuma masu ba da aikin sun ƙi su ba da aikin, ko a samu wani aikin ba mai ci ba, ba mai samu ba. Haka mutum zai kare ana boko boko boko, tun yana yaro yana talaka, har ya girma yana talaka, har ya yi kaza yana talaka, rayuwar da duk alalace har ya tafi kabari, saboda yana ji da wani abu, shi ya ƙi al-iqdam, ya yunkura ya yi wani abu da zai amfane shi. Allah baya son wannan kwata-kwata, ko ba ka ba ne? Fa idza ghalabaka amrun, shine ya ce idan abu ya rinjaye ka, annabi ya ce in abu ya rinjaye ka, faqul hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yace hasbi Allah wa ni'mal wakil. A fafata a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan fa hada qala ba'da ajzihi anil kaisi alladhi law qala bihi laqudiya lahu ala khasmihi. Ya faɗi wannan maganar ba'adan bayan ya gaji daga alkais. Alkais na gaya muku al-iqdamu al-fil, mutum ya tunkari aiki yayi. Da mutum ya faɗa a daidai lokacin da ya dace, to da kalmar ta yi aikinta, ba sai bayan ka gama rugurgujewa ka rushe ba. A'a, kafin ka yi abin, kafin gajiyawar ta same ka, sai ka yi aikin kuma ka nemi taimakon Allah. Kamar yadda Annabi Ibrahim yayin da ya ɗauki dukkan al'asbab wanda aka umarce shi, sababban da aka ce ya kula da su, alhamdulillah bai bar komai ba, lam yatruk shay'an minha. Amma duk da haka sai abokin gaba ya rinjaye shi. Kaga yayi ƙoƙari, ba sai da ya ga aka rinjaye shi ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil ba. Yayi iya ƙoƙarin sa, ba kin yin ƙoƙarin yayi ba, yayi iyayensa Annabi Ibrahim. Amma duk da haka abokanan gaba su Namrudu suka rinjaye shi, suka alqaw fin nar, suka jefa shi a cikin wuta. Bayan ya ga sun afka shi a cikin wuta, yayi duk abin da ya kamata yayi. Kaga yayi alkais kenan. To shikenan da suka jefa shi, tabbatar ya tsunduma cikin wutan nan, kawai sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a kitabu at-tafsir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kala ha Ibrahim hina ulqiya fi nar. Wannan kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil kalma ce ta zikiri da Annabi Ibrahim haka ya faɗa lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Manzon Allah ma ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil lokacin da ya samu wato rinjayen abokanan gaba a yaƙin Uhud. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga an je an yaƙin, kaga an je an fafata, amma da aka ga abokanan gaba suna neman su rinjaya, sai ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Yace fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. Kaga sun yi iya ƙoƙari suka faɗa, kuma hasbunallahu wa ni'mal wakilun ta yi aiki. Annabi Ibrahim din ma ya yi iya ƙoƙarin sa, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma hasbunallahu ta yi aikin ta, dan wutar ku bata kona shi ba. A nan abin da ake so, kowannen ku fa ya tsaya ya aikin da ya kamata, kada sai musifa ta same shi ne zai zo ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi ƙoƙarin aikin, idan kaddara ta zo Allah ya jarrabe ka da wani abu, to in ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil din, to za ta tsaya a matsayin ta, za ta yi maka aiki. Amma mutum ya zauna a gida bai bauta Allah ba, ya zauna a gida bai je nemi abinci ba, ya zauna a gida bai yi taking al-asbab ba, bai ɗauki sababbai ba, yaya za a iya ce ya samu abin da yake da buƙata? Da Allah ya bamu aljanna sai ba da wuta, ya ce duk mai son aljanna to sai ya yi aiki don neman aljanna, ko ba ka ba ne? Duk wanda yake neman lahira, gidan lahira, Allah ya ce wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki haji kuma yana mai imani, Allah zai bashi. Amma wanda ya zauna ya ƙi yayi fa, to akwai matsala. To shine cewa kadhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ba'da yawm Uhud lamma qila lahum ba'da sirafi min Uhud. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa a lokacin da aka gaya musu bayan sun juya daga yaƙin Uhud, aka ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum, ai kafirai sun yi taron dangi a kanku, ku kiyaye, ku ji tsoron su. A'a, fatajahhazu wa kharaju. Kaji fa, bayan an ce kafiran sun yi taron dangi a kansu, sai annabi ya ce ku shirya mu fita. Sai da ya ce ku shirya mu fita din, an fita, ana kan fitan, ana tafiyan, kuma ya ce a yi addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
Kamar yanzu kai ne wai dan fashi da makami ko ɓarawo ya zo gidanka, gashi kana jin kakakakakar za a balle ƙofa, kana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai ma sai ka nemi naka makamin, ko ba ka ba ne? In na kana da karfan, kai ma sai ka tanadi naka karfan ka baza shi, ko ba ka ba ne? In kuma baka da shi, itace ne mai lafiya, same shi ka daki wani kwano haka rakakakakaka haka, ka tada hankalin guri. Allah ko kai bari, ko ka je kwanukan matarka a daki ka barar da su, a ce dabba wannan ƙarfi ne shi ya ma turo ginin gaba ɗaya, sai su gaba. Amma ka kwanta kana bacci, ka kwanta kana bacci. Wani ya ce ka aini da suka shigo da na samu wata fulawa a ƙofar ɗaki na, naga in dai na shiga ɗaki na same, sai ya samu ina irin fulawan nan ta bakin ɗaki, fulawa ce malam kawai inda ake ban ruwa fa fulawa, kurin sai shiga tsakanin fulawa da fulawa, kurin sai shiga sai ya kwanta kawai, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar jikokinsa da surukansa da kowa a gidan. Ya ce ina kwance ina kallon kafafuwan suna ta zirga-zirga, suka harbe ƙofar suka shiga, ana ina alaji shagiya ina ta shiga. Ya ce ina ko numfashin kirki ba na yi. Ya ce ruwa da sauro yana ta jika ni, da sauro yana cizo na. Haka suka gama operation, suka daki na daka, suka kwashe na kwasa. Bayan an gama ni kuma na fito daga fulawa, na ce kaga wannan ai dabara ta yi ai. To kaga wannan fi ya dai yi dabara, amma dai ya kamata ya dan nuna nasa dabaran da bayo, ko ba haka ba ne ba? Kaga ihu ma wani ƙoƙari ne ai, ka dan yi ihu ka tada hayaniya a gari haka a dan ji, ko babu komai dai da sauransu. Ko duwatsu ne kake da su kake dan jehowa, ai ka dan yi motsi. Allah kiyaye mu. Ina ba ta ana fahimta. To amma mutum ya zo ya zauna yana ganin mutuwa ta zo ta same shi bai yi wani ƙoƙari ba, wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Ana son a yi motsi ƙwarai. Shi yasa ce fatajahhazu wa kharaju lahum thumma qaluha fa asarat atharaha. Wa lihada qala, shi yasa Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai masa arziki ta inda baya tsammani. Kaga kulkula, zai masa arzikin sai da aka ce sai ya ji tsoron Allah. Kenan wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Kaga sai da ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita, sannan kuma sai kuma Allah ya bashi arziki ta yanda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya ishe shi. Wa qala Allah ta'ala wattaqullah, kaji ko ya ce ku ji tsoron Allah, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Kenan duk abin da zaka yi na samun ka samu tsoron Allah ka yi shi, to kuma sai ka dogara ga Allah. Fattawakkul wal hasbu bidun al qiyam bil asbab al ma'mur biha ajzul mahad. Mutum ya ce yayi tawakkali kuma ya ce Allah ya isan masa, amma ba tare da ya tashi ya aikata aikin da aka ce yayi ba, wannan gajiyawa ne da annabi ya nemi Allah raba shi da gajiya. Wa in kana mashubun bi nau'in min at-tawakkul, ko da dai akwai alamar nau'in tawakkali, mutum ya zauna shi ya ce shi ya dogara ga Allah, a ido haka akwai alama, amma fala yanbaghi lil abdi an yaj'ala tawakkulahu ajazan, kada bawa ya mai da tawakkalinsa shine gajiyawa. Wai kai dai in dai dirar da kace kayi tawakkali ga Allah, to wai ba za ka yi komai ba. A'a, na yi tawakkali da Allah, Allah ya azurta ni, to ba kwanciya za ka yi a gida fa baka zuwa kasuwa ba. Na yi tawakkali da Allah, Allah ya bani abinci, to kuma fa dole ka tafi gona ka yi shuka. Na yi tawakkali ga Allah, Allah ya mun kaza, to dole ka yi wani motsi. Ni na yi tawakkali da Allah ina neman aiki, to ka yi ƙoƙarin an kira interview ka je. Kuma duk abin da ake yi ana ɗan zuwa a tanadi kaza, a tanadi kaza, ka tanada. Kada ka je baka da takarda kaza, baka da takarda kaza, ka ce ai mu mun dogara ga Allah. In ba haka ba, ustazin da yake masallaci yake sallah ya fi ka dogaro ga Allah, ya fi ka kusanci da Allah. In ya so in an kira interview sai ya ce shi tunda mai sallah ne a masallaci bari ya je, tunda ya tawakkali da Allah, Allah ba shi. Bai zai yiwu ba dogaro ga Allah ka zauna ba ka yi alhasbu ba. Haka kawai ka ce wai kana so ka zama ka yi tawakkali ga Allah, Allah mai da kai direban jirgi, baka je kai karatu ba, baka tafi makaranta ba, ka je aka koya maka, ya za ka samu direban jirgi? Haka kawai ka ce kana so ka zama gwamnan Kano a dare ɗaya, baka je kai bauta a jam'iyya ba, baka je ka shiga siyasa ba, baka je kai kaza ba, yan siyasa ba za su yarda da kai ba. Haka za a ɗauko ka a liƙa ka, me zai yi ba? Sai dai wani kyauta na Allah, kuma wani abu shi ma dole sai da akwai sababi, ko dai iliminka, ko wani abu da kai na wahala wa ƙasa, ko wani abu na cancanta, sai ga Allah ya baka. So ba a so mutum ya zauna ba tare da yayi motsi ba, an gane ko? Wala ajzuhu tawakkulan, ko gajiyar kame da shi tawakkali, bal yaj'alu tawakkulahu min jumlatil asbab, tawakkalin ka sanya cikin sababbai. Eh, an yi tawakkali amma za a yi aiki, allati la yatimmu al-maqsudu illa biha kulliha, ba a samun biyan buƙata sai an yi wannan aiki.
Gabaki ɗaya. Wa min huna ghalata ta'ifatani, daga nan wasu bangarori na mutane guda biyu suka yi kuskure. Ihdahuma, ɗaya, za'amat anna tawakkula wahdahu sababul mustaqil. Wasu sun ɗauka cewa wai tawakkali shi kadai sababi ne mai zaman kansa da zai baka abin da kake so a wajen Allah. Fa'attalat al-asbab allati tadaha hikmatullah. Dan haka wannan jama'a sai suka lalata dukkan wani sababi da bawa zai iya yin aiki ya samu wata buƙata a wajen Allah kamar yadda Allah ya hukunta. Sai suka ce ba sai kai ba, kurin wai ka zauna kawai kai tawakkali da Allah, kawai Allah zai baka. Wai mutum ne fa wai tsabar yana cikin jin yunwa, kawai sai ce shi ai ya tawakkali da Allah, bari ya kwanta a gida, Allah zai kawo. Baka je ka nemi abinci ba, baka je ka ci a baka abinci ba, kawai kana kwance a gida, kawai Allah zai maka ruwan abinci ne daga sama, baka yi motsi ba. Ai bai zai yi ba. Ai asaniya, na biyu daga cikin su, qamat bil asbabi, sun aikata dukkan sababbai, amma wa a'rad anin tawakkuli. Da suka aikata sababbin sai su kuma suka ki tawakkali, suka ce sun da sun yi kuma dole sai sun samu. To kaga ai hauka ne mutum ya ce ai tun da ya wahala to dole sai ya samu, ba na nemi kujera ba to dole sai na zama gwamna, ko sai na zama ciyaman, ko sai na zama sanata. Ko ka nema sai ka yi tawakkali ka bar wa Allah kuma. Kamar yadda zargi ne ka ce kana so baka tashi kai aikin da ake a samu ba, haka kuma zargi ne bayan ka yi aikin kuma ka ce kai ba ruwanka da Allah. To kaga wannan ɓangare guda biyu ne na al'umma suke da irin wannan tunani suka bata. Shi yasa wal maqsudu annahu sallallahu alaihi wasallam arshada al-abda ila ma fihi ghayatu kamalihi. Shi dai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shirya da bawa ya zuwa ga abin da yake matuƙa mafi kaiwa matuƙa na kamalarsa, an ya hadisa alama yanfa'uhu. Kullum mutum ana so yayi kwaɗayin abin da zai amfane shi. Jama'a, duk abin da za ka samu amfaninsa ka nuna kwaɗayinsa ba laifi ba ne. Duk abin da mai amfani ne ka nuna kwaɗayi kana son wannan abin, ba laifi. Dan mutum ya nuna yana so ya samu dukiya don ya aikin Allah, ya ciyar da kansa, ya ciyar da wasu, ya taimaka wasu, ya nuna kwaɗayinsa. Aiki ne ake bayarwa, za ka yi kwaɗayinsa saboda ka samu rufin asiri, ka taimaki al'umma, ka taimaki kanka. Ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai ma amfani, in ji manzon Allah, kai kwaɗayi a kan shi. Wani buge-buge ne, wani harkar kasuwanci ne, wani noma ne, wata mu'amala ce ta kuɗi, wani business ne, wani mai duk abin da ka ga mai amfani ne, annabi ya ce ka nuna kwaɗayinka a kansa kuma ka yi aikin da za ka same shi, sai ka yi tawakkali, Allah ya baka. Ba wai mutum ya nuna cewa wai ci baya ba ne dan yayi wannan, ci baya ne dan yayi wannan. Na kama hanya ina tafiya gona, na saka kayan gona, wani ga abu na akar makalla sai ya kama baki. A lafiya na yi gona za a nace gona zan je ƙwarai kuwa, da kayan shuka na da taki na a bayan mota na. Shi sai kama baki, shi yana mamaki. To wannan wani irin tunani ne? A nan muke karanta Annabi Ludu fa, mala'iku sun je masa ziyara suka tarar da shi a gona yana itace, annabin Allah. To irin waɗannan mutanen su ne suke zurma wasu mutane, su sa musu girman kai da nuna isa, su bakka su tara maka ƙasa kuma kana cikin yunwa a gidanka. Haka ne mana, duk abin da zai amfane ka tafi ka je gona, kai shuka, kai noma, kai ciyawa, kai duk abin da za ka yi zai maka amfani. Ya fi ka je ka ce wani ba ni, ko ba ka bane? Ya fi ka je kai karamar murya ka ce wai azumi yayi, wani ya turo maka buhun shinkafa, in bai baka ba kai ta jin haushinsa. To kana da shi dama, ya baka ko bai baka ba, baka da damuwa, ka nema. Ko mutum ya je kasuwa yana dan buge-bugensa, ustaz ne, a akaram kallah, ko ma hadda ku a kafirci ne zuwa kasuwa. To da akar makallahu ya je yana roƙo fa. Yanzu akwai wani akar makallahu da aka gaya musu, yan kasuwa suka gaya musu, suka ce wallahi da ya shiga kasuwa rufe shago ake. Wallahi wani mutum, wani bawan Allah, wani ya zo yake faɗa, ce ai saboda in ya ji sai ce zubo a leda, kai ma zubo za a maka addu'a, kai ma zubo. Ce kai malam, addu'an nan kuma ta ishe mu haka. To yanzu wannan ba kaskanci bane ba? Kaskanci ne. Ka cire kuɗin ka ka saya, shikenan, ya fi maka kima, ya fi maka daraja. So jama'a, duk abin da zai taimake ka kar kai wasa da shi. Ko karatu ne baka yi ba, shekaru suka yi ma yawa, kaga abubuwa sun tsaya, ko ma makaranta, ko ma makaranta, ka je kai karatu, babu ci baya wallahi. Sayi fam ɗinka na digiri, ka je ka shiga cikin yara. Alhaji kuma cikin yara ce a ba komai, ai harkar nema ba yaro ba babba, ai ka je ka yi. In ka ga karatun shi zai ci maka, me laifi a ciki? Wani alhaji yake gaya mai, ce wallahi malam, da duk mu muke raba kaya a kasuwan nan, Kowane mutum da ka sani, wallahi sai dai mu ba da kaya, amma yanzu Allah ya karɓa kayansa, ba mu da shi. Sai yanzu za mu je mu jira yaran mu din in sun kawo kayan, mu je mu ce su ba mu, mu ma mu dan kasa mu sayar, mu dan samu abin da za mu ciyar da iyali. Na ce wallahi ya fi maka. Shikenan ya zama normal, cikin wasa da dariya kawai. Kai, akwai kaya ne? Eh, akwai, dan ba ni na dubu kaza, sai karɓa. Da fa shine alhajin su, shi suke yi wa dako, amma yanzu kasuwar ta juya, Allah ya karɓe abun. Sai ya ƙi ya daina zuwa kasuwan. Ya ce kan na ƙin zuwa, hawan jini ya zo ya kama ni, ciwon kafa ya kama ni, duk abin su haɗu su kashe ni a gida, ga talauci, ga rashin magani, ga bakin ciki, yara ba biyan kuɗin makaranta, ba kaza. Sai yake fita a haka, sai ya bi yaran nasa na kasuwan, sai ya ce ku bani kaya, akwai kasuwar. Ya ce shagona ba komai, amma dai zan karbo, in na karbo nan kaka sa in sassayar in samu na cefa ne. Ya ce sau da yawa da kafa ma nake tafiya kasuwar, da ko motoci ne da ni. Na ce ya fi maka, ba abin da za ka ragu da shi, duniya ne. In Allah ya taimake ka kuma sai ka ga ka daɗa farfadowa, ko ba komai ka yaƙi shaiɗan. To irin wannan abun ne yake samun mutum wasu sadama, sai ga mutum ya zauna gida sai ciwo ya kama shi, kuma ba wai ciwon ba ne, tsabar bakin ciki ne da damuwa. Damuwa ce kurin ta kwantar da shi. Ga tarin iyali, da an ji daɗi, yanzu babu daɗin, kuma an ƙi a fita aje a nema. Ba sai mutum ya abin da ya dace da shi ba, babu laifi. Manzo Allah duk ya karantar da mu wannan. Zaka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ne idan ka motsa, ka ji ko ka girgiza ka yi, sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada mutum ya yadda wato ya sabar wa kansa girman kai ko ne nuna gajiyawa haka kawai. In dai Allah ya baka jarin lafiya, ya baka ya fi miliyan nawa wallahi. Yawwa, matsalar kaɗai idan bai baka lafiya ba, amma Allah ya baka lafiya an gama komai. Ko doke-doke za a yi, ko duka ne, ai za ka je ka yi duka ne ka samu kuɗi. To in dai baka da lafiya ne kana da matsala. So manzo Allah ya ce, malam yake cewa bi khilafi man farrata, afwan, ya ce an yahrisa ala ma yanfa'uhu wa yabdhul juhdahu wa hina idhin yanfa'uhu at-tahassub. Ka gani yanzu ne at-tahassub da kake cewa hasbunallahu zai maka amfani. Na'am, hasbunallahu, kayi iya ƙoƙarin ka, baka da lafiya ne fa, wai sai ka zo kana hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma fa ga magani ka ki ka ja. Ko kuma an ce a daina kaza, mara lafiya mai kaza ya daina yin kaza, sai ka ki ka daina, kana cewa wai ai akwai Allah. A'a, ka kauce hanyar, ba daidai kai ba. Bi khilafi man farrata thumma qala hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sabani wanda ya sakaci sai kuma ya zo yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, fa inna Allah yalumuhu. Kaji, wanda ya sakaci bai nema ba, wanda ya sakaci bai yi ƙoƙari ba, to ko ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah Tabaraka wa ta'ala zargin sa yake yi. Wala yakunu fi hadhihi alhal hasbuhu, kuma wannan Allah bai zai zamanto shine ya isan masa din ba, dan Allah baya son masu wannan ɗabi'a. Fa inna ma huwa hasbu man ittaqahu thumma tawakkala alai. Shi Allah yana isarwa wanda iji tsoronsa, yayi abin da ya ce, sannan kuma ya dogara gare shi. Shine abin da Ibn Qayyim yake so ya gaya mana. Da ƙarshe kuma zai kawo mana fasali sati mai zuwa insha Allah za mu tashi akan shiriyar manzon Allah dangane da zikiri da ambaton Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya mana afuwa da rangwame. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.